أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa waɗanda suke saurare na da kuma kallona a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau da nake magana muna 23 ne ga watan Almuharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda shi daidai da 12 ga watan tara shekara 2020 daidai a daidai wannan lokaci. A wanda suke kallona ko suke biye da ni za su ga na sa taken wannan saƙo ne zuwa ga duk wanda ya ɗauki waƙa a matsayin sana'a, ba wanda zai ba da gudunmawa ga mai waƙar ba, a'a, farko shi kan shi ma mai waƙar. Na taɓa yin lakca ta ɗaya, kuma insha Allah tana nan ta biyu ga wanda suka bibiye ta, wacce ne a masallacin Ɗan Fodiyo, mai taken cewa fim sana'a ne ko kuma ifsadi ne, banna ne a doron ƙasa. Na kasa sana'a gida biyu yayin da na kawo kalmomi inda kalmar sana'a ta zo a ƙur'ani sama da ayoyi 20, yayin da zai zamanto sana'a dole zai zamanto akwai kishi, akwai mai kyau, akwai kuma kishiyar mai kyau. Kamar yadda kasuwanci yake, akwai mai kyau, akwai kuma wanda ba shi da kyau. Shi yasa za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala kowane irin abu yana da kishiya, shi shi kaɗai ne subhanahu wa ta'ala ba shi da kishiya. Mu za mu faɗa, ba haƙƙinmu ba ne dole sai ka yarda, amma haƙƙinmu ne mu faɗa. Idan ka karɓa fa ni'ima, haka muke sun baka karɓa ba, ba dole ba ne. Ni abin da Allah zai tambaye ni, na faɗa, ina faɗa. Kai kuma abin da Allah zai tambaye ka, ka ji wa'azi? Eh, ka ji. Saboda haka duk wani mai karantarwa kar ya damu kansa, ya faɗa kawai, faɗa shi ne nashi. Karɓa Allah bai ɗora masa cewa dole in ka faɗa sai wani ya karɓa ba. Shi yasa Allah ya rantsuwa a Suratul A'raf. Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce, fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim, wallahi sai mun tambayi waɗanda muka aiko musu, wala nas'alanna al-mursalina, yan saƙon ma manzannin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su ma sai mun tambaye su. Da haka manzannin da Allah ya aiko, tambayar da Allah zai masa, kun faɗa? Eh, mun faɗa. Su kuma mutanen gari, tambayar da Allah zai musu, ba ku ji ana wa'azi ba? Dole mutum ya ba da amsa ya ce eh, ya ji fa ana yin wa'azi, amma matsalar da ta faru ƙaryata wa'azin yayi. Saboda haka mu ba haƙƙinmu ba ne. Abu na gaba cikin abin da yake damun da yawa daga cikin mutane shine yanzu akwai wanda a cikin abin da ake na ɓanna a cikin sana'ar fim, wanda kun ga yadda abubuwan suka zo suka kai mu yanzu. Kowa yana jin tsoron kada ya magana don kada wani ɗan fim ya je ya drama, ya wasan kwaikwayo, ya kira sunansa ko ya yi a ishara zuwa ga sunansa, ya zamanto da shi yake, ko kuma a ce ga wani mawaƙi kana jin tsoron kai magana akan ɓannarsa kada ya je waƙa akan ka. Ka daɗe duk abin da za ka yi a kaina, ka daɗe ba kai ba, wannan matsalar ka ce, ni ba shi ya dame ni ba. Kawai ni abin da ya dame ni, in dai abin da zan faɗa Allah ya gamsu cewa saboda shi na faɗa, wala ni duk abin da zai biyo ba, ni wannan ba matsala ta ba ne. Shi yasa za mu ga Luqmanul Hakim da ya zaunar da ɗansa yana masa nasiha tun daga wasiya ta farko da ya masa cewa wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'iduhu, sanda Luqman ya zaunar da ɗansa yana masa wa'azi, yana ce masa ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka litushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Da haka Allah sai ya ce wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa wattabi sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ya ƙara ce masa ya bunayya innaha in takum mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah inna Allah latifun khabir. Za ku ga nasihohin da ya ta masa.
Ya ce masa ya bunayya aqimis salata, ya kai ɗana ka tsaye da sallah. Sai ya ce masa wa'mur bil ma'ruf, kai umarni da abu mai kyau. Sai ya ce masa wanha anil munkar, ka hana banna. Sai ya ce masa wasbir ala ma asabaka, ka yi haƙuri akan abin da zai same ka, inna zalika min azmil umur. To kun ga lokacin da ya ce masa ka yi umarni da abu mai kyau ka hana mara kyau, sai ya ce masa to ka yi haƙuri akan abin da zai same ka. Da haka ba magana ba ce mu yanzu ta zagi, a'a, an wuce ta yanzu. Magana ce ta yanzu idan kisa zai biyo baya muna iya ɗaukar ta dan an kashe wasu a gaban mu mun gani, an kashe Malam Jafar a gaban mu mun gani, an kashe Malam Albani a gaban mu mun gani. Da wannan yana sa mutum ya kamata ya ja baya. Daga lokacin da aka kashe wa'annan, mu da bai kamata mu fito a sa har ba. Wannan duka ba matsala ba ne. Saboda haka kakka damu da wai wani mara mutunci zai je waƙa ya zage ka ko ya je ya shirya drama ya zo yana ishara da kai yake. Wannan duk ba ita bace matsalar. Abin da nake so in yi magana a kansa shine kwanan nan wani mawaki ya fito, bana so in kira sunansa, yana maganan cewa wai mutane sai sun aika masa da 1000 ɗaya. Sannan daga nan ma wani shi ma ya ƙara fitowa ya ce sai an aika masa da wani abu. To ba waɗanda za su aikan ba, farko tukunna, shin sana'ar waƙa irin wannan wadda suke yi da kiɗa sana'a ce wacce addinin Musulunci ma ya yarda da ita? Domin yana daga cikin iltibasin al'amura, rikicewa abu, abin da yake haram ne ya zo ya zama halal ɗin da mutane har ma sun daina ganin laifin wannan abin. Zan zo in yi magana ta inda harkan waƙa ya shigo da sunan addini. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a suratul Isra'i lokacin da ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama, ka tuna lokacin da muka ce wa mala'iku su yi sujjada ga Annabi Adamu, fasajadu illa iblisa, duka suka yi sujjada sai Iblis. Qala, ya ce wa Allah, a asjudu, yanzu na yi sujjada, liman khalaqta tina, ga wanda ka halicce shi da ƙasa. A lokacin nan shedan ya nuna Allah, ya yi ma Allah wulaƙanci, ya ce a ra'aitaka, kai Allah baka ganka ba, hadha alladhi karramta alayya, wannan ya nuna annabi Adam wanda ka dora shi kace yafi ni, la in akhartani ila yawmil qiyamati, wallahi idan ka min jinkiri zuwa ranar alkiyama, la hatanikanna dhurriyatahu illa qalila, sai na tumbuke zuriyarsa, sai na samu dama a kansu sai yan kaɗan daga cikinsu. Ƙala, a lokacin ne Allah ya ce masa fadhhab, qala dhhab, to ka tafi, faman tabi'aka minhum, duk wanda ya bi ka daga cikin su, to fa inna jahannama jaza'ukum jaza'an mawfura, lalle jahannama shine sakamakon da zan muku kuma sakamako cikakke. Sannan wastabzis, Allah ya ce ka fusgi man istata'ata minhum bi sautika, duk wanda ka samu dama a cikin su da sautinka, wajilib alaihim bi khailika wa rajlika, sannan ka kai musu farmaki da sojojinka wanda suke kan dawaki da na ƙasa. Sannan wa sharikuhum fil amwali wal auladi, kai musharaka da su cikin dukiyarsu da 'ya'yansu. Sannan wa'iduhum, kai ta sa musu alƙawari, kai ta sa musu guri. Allah ya ce wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura, shi shaidan duk alƙawarin da zai wa ɗan adam ruɗu ne kawai da kuma ainihin wato a hayaniya. To wannan kalma ta wastafzis, ka fusgi wanda ka samu dama a cikin su, ya tabbata cikin littafin Zadul Masir fi ilmin tafsir na Jamaluddin Abul Faraj Abdurrahman bin Ali bin Muhammad ibn al-Jauzi, wanda ya rasu hijira 597. Abinda zai baku mamaki, malamai maganganu guda biyu suka yi akan wannan ayar. A ciki ya kawo cewa wajen ma'anan mai ake nufi wastabrid man istata'ta minhum bi sautika, sai ce ahaduhuma, ɗaya daga ciki, annahu kullu da'in da'a ila ma'asiyatillahi, duk wani mai kira da zai kira mutane zuwa ga saban Allah ya ƙunshi wastabrid man istata'ta minhum bi sautika. Qala Ibn Abbas. Wasani, magana ta biyu da malamai suka yi fa, annahu al-gina'u wal mazamir, shine kayan kiɗa da garaya da molo, shine wastabzis man istata'ta minhum bi sautika. Wannan ita ce maganan da babban malami ɗaya daga cikin malaman tafsiri, al-Imam al-Mujahid, yayi. A wajen malamai, fassara ayan Qur'ani da ma'ana biyu uku, in dai dukkan ma'anarsu tana da kyau, ba matsala ba ce ayat tana kunsa, sai idan ya zamanto ma'anonin suna cin karo. To kun ga yanzu A cikin malaman da suka fassara sautin da shedan zai yi amfani da shi shine annahu algina wal mazamin, kayan kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe su ne sautin shedan da zai yi amfani da su. Shi yasa a cikin littafin Jami'ul Bayan an Ta'awil Ayil Qur'an na al-Imam Ibn Jarir tabari wanda ya rasu hijira 310, da ya kawo kan wannan an ya kawo maganganun malaman nan guda biyu. Magana ta farko cewa duk wani mai kira zuwa ga saɓon Allah ko maganan cewa kayan kiɗa da waƙe-waƙe, sai al-Imam Ibn Jarir tabari ya faɗa ya ce wa aulal aqwali fi zalika bisihhati, zancen da yafi dacewa da inganci a faɗa an yuqal inna Allah tabaraka wa ta'ala qala li iblis wastafziz, ka fizgi min dhurriyyati adama man istata'ta an tastafizzahu bi sautika. Yace wa lam yukhassis min zalika sautan duna sautin, bai keɓance da wani sauti ba banda wani sauti. Sai ya ce fa kullu sautin kana du'a'an ilaihi wa ila amalihi wa ta'atihi, duk wani sauti da za a ɗaga wajen kira zuwa ga shedan da aikin shedan, wa khilafan liddu'a ila ta'atillahi, sannan ya zamantu ya saba ma da'ar Allah, fa huwa dakhilun fi ma'ana sautihi alladhi qala Allah tabaraka wa ta'ala wa ta'ala ismuhu lahu wastafzir man istata'ta minhum bi sautika. Na san babu wani wanda zai ce mana wayannan kayan kiɗe-kiɗen, hatta zan zo in yi wata magana ta ƙarshe, wayanda suka ɗauki kiɗa a matsayin addini har a littattafansa cewa kiɗan nan haram ne, aiki ne na kafirai, ba aiki ba ne na musulunci. Al'imamu Fakhruddin Razi wanda ya rasu hijira 606 da ya zo ya ce akwai malaman da suka ce wasu man istata'ta minhum arada bi sautika shine algina wallahu walla'ib, ya shafi kiɗa da duk wani wasa da wargi. A cikin littafin Aljami'u li Ahkamil Qur'an na Imam al-Qurtubi wanda ya rasu hijira 671, da ya fitar da matsaloli cikin ayoyin da ya kawo, da ya zo kan al-mas'alatu sadisa sai ya ce fil ayati ma yadullu ala tahrimil mazamiri wal gina'i wal lahwi. A cikin wannan ayar akwai abin da ke nuna akan haramcin garaya da kayan kiɗe-kiɗe da wasanni wanda suka saba ma addinin musulunci. Haka shi ma al-Imam Abul Fida Ibn Kasir wanda ya rasu hijira 774 shi ma ya kawo cewa wato wa qawluhu wastafid man istata'ta minhum bi sautika qila huwa al-gina'u qala Mujahid billahu wal gina. Haka ya kawo. Haka nan cikin littafin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an na babban malami Muhammad Aminu Shinqiti shi ma ya kawo. Na kawo wannan ne ina faɗar littattafai da maraji'u don mai saurare ya fahimci cewa wannan maganar da nake faɗa ba fara'ayina ba ne, kawai ni ne na zo na fahimci cewa a'a abun ba shi da kyau. Wannan shine. Sannan idan muka koma cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, al-Imam Tirmidhi ya kawo a cikin littafin sa Sunan Tirmidhi. Al-Imam Tirmidhi ya rasu hijira 279. Babu ya kawo babu ma ja'a fi alamati hululul maski wal khasfi, babin da ke nuni akan alama na shafewa da khisfewa. Sai ya kawo yake cewa hadisi na 2212 daga Imran bin Hussein yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fi hadhihi al-ummati khasfun wa maskun wa qasfun, cikin wannan al'umma za a shafi shafewa da kisfewa. Wannan shafewan da kisfewan yana iya ɗaukan haƙiƙaninsa, kaga mutum nan gaba saboda aikin ɓanna Allah ya canja halittarsa ya koma wani abu, ko kuma ya zamanto shafewan ta ma'ana gashi a mutum amma Allah ya cire ɗabi'arsa ta mutum ya bar shi ɗabi'a ta dabba. Dan Allah yanzu abin da yake faruwa ba za ku yi mamaki ba. Kowa ya san cewa idan ka ga ɗa ya nemi uwarsa, wannan alaƙa ce, alama ce ta dabba, ba mutum mai mutunci ba. Da haka asali da wuya ka ga cewa ƙani yana sha'awar yassa ko ya tana sha'awar ƙanin ta yi ɓanna da ita. Da wuya ka ga ana samun haka a da. Da wuya ka ga cewa a da matar uba idan baban yana da wasu ‘ya'ya tana iya sha'awar ɗan mijinta ta ɓanna da shi, ko shi yana sha'awarta. Amma yanzu kowa ya san cewa ana samun wannan don me? Don mutane ne a riga ta mutane, amma Allah ya cire ɗabi'ar ta mutanen ya bar su da ɗabi'a ta dabbobi.
Faƙala rajulun min almuslimin ya rasulullahi wa mata zalika? Wani mutum daga cikin musulmi ya ce, yaushe ne hakan zai faru? Sai manzon Allah ya ce, idza zaharatil qainatu, idan alqainatu ‘yan mata suka bayyana a matsayin mawaƙa, wal ma'azifu wa shirbatul khumur, da kayan kiɗe-kiɗe, sannan shan kayan maye iyawaita. Yanzu ku duba ku gani mutuncin da wa'annan mawaƙan suke da shi. Galibi yanzu babu wani malamin addini da yake da wa'annan mutuncin, dan akwai shugabannin da sun fito sun faɗa haka, ƙiri da muzu suka faɗa haka. Alfarmar da wa'annan mawaƙan wani lokaci idan sun je ake musu, za ku ga babu wani malamin addini da ake ma wannan. A iya samun wani shugaba ya ce yana kiran taro a zo don a tara kuɗi a taimaki mawaƙa, a daidai lokacin da yake kallon a ɗauki kuɗi a ba malamin addini. Wannan ci ma zaune ne, bai ma kamata ba. Wannan fa shine halin da ake ainihin wato ciki. Don haka a maganan a ɗauki kuɗi a ci gaba da ba wani da sunan mawaƙi, shi kan shi mai sana'ar waƙan ya kamata ya fahimci cewa maɓannaci ne a doron ƙasa. Sana'ar da yake taɓannaci, yana buƙatar ya tuba ya koma zuwa ga Allah ne, ya nemi aikin yi, ba wai wanda suke ɗaukar gudunmawa su ba shi ba. Da haka duk mutumin da ya ɗauki kuɗinsa ya saka a irin wannan hanyar, mu dole ne mu faɗa, amma ba dole ba ne ka yadda. In ka ga dama ma kana iya kunduma mana zagi, wannan ba matsalar mu bace. Manzon Allah an zage shi, an faɗa masa baƙaƙen maganganu, ba abin da ba a faɗa masa ba. Wannan na faɗi kaɗan daga ciki ne. Wata iya wani ce ai ga wasu mawaƙa nan ma ana yi da sunan addini, sai mu ce maka haram ne. Duk wata waƙa da kaga wani ya zo ya yi, ya ɗauki ganga ya saka, ko Allah ya yaba ko annabi ya yaba, wannan waƙa haram ce, bata dace da addinin musulunci ba. Shi yasa za mu ga a suratu shu'ara'i, Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi a ƙarshe ƙarshenta a cikin suratu shu'ara'i, Allah subhanahu wa ta'ala sai yake ce mana wa shu'ara'u, mawaƙa. Haka Allah ya ce, yattabi'uhumul gawun, babu wanda zai dinga bin su sai batattu, sai halakakku. Halakakkun nan ko cikin mutanen gari ne, ko halakakkun nan cikin mutanen masu kuɗi ne, ko manyan gari. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, alam tara, baka gani ba, annahum, su ɗinnan wato fi kulli wadin yahimun, haka suke shiga cikin kowane kwari na ɗimuwa suna ainihin wato hayaniya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, suna faɗar abin da ba za su aikata ba. To da Allah ya kawo istisna'i, ku kalla da kyau, za ku ji ya ce illal ladina amanu wa amilus salihati, sai wanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau, wa zakarullaha kasiran, suka ambaci Allah da yawa, wantasaru, suka taimaki addini, min ba'du ma zulmi, bayan an zalunci addinin. Wasu ya alamu Allahu alladhina, wasu ya alamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibuna. Shi yasa aka samu irin su Hassan bin Sabit. Amma wa zai faɗa maka cewa Hassan bin Sabit yana da wata ganga da yake kiɗa waƙa da ita, irin su Abdullahi bin Rawaha da yake kiɗa waƙa da ita? To yana daga cikin alama na tashin alkiyama, kamar yadda annabi ya faɗa nan gaba, za a zo za a halatta kayan kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe da kuma raye-raye kamar yadda muke gani yanzu. Allah ka ji kan malam mai bakan damiya da yake faɗa, yake cewa irin wannan zamanin da muke ciki zamani ne na daɗin fasikai, muminai za su yi ta tagayyara. Ku duba da kyau ku gani, a daidai yanzu kwanan nan aka faɗa min, na je Abuja, sai ka ga mutum sai ya gayyaci birthday na yaron shi, sai ya ɗauki naira miliyan 40 ya kashe akan birthday ɗin yaron da bai wuce shekara 5 ba. Akwai mawaƙin da aka faɗa min an gayyace shi, abinda aka ɗauka aka bashi naira miliyan 20 aka bashi. Mawaƙi ya je birthday ɗin yaron da bai wuce shekara 5 ba, an ɗauki naira miliyan 20 an bashi. Wannan wanda ya ɗauki naira miliyan 20 aka ya bayar ya ba mawaƙi dan ya zo birthday ɗin yaron shi na shekara ɗan shekara 5, shi ne kuma wanda in ya ji ana maganan addini zai zagi addinin, ya zagi masu addinin. Don haka duk wani mawaƙi ya kamata ya sani, in wasu suna ruɗarka cewa sana'a kake yi, to sana'ar wace iri?
Sana'a akwai wacce ta halatta, akwai wacce bata halatta ba. Ya kamata su sanar da kai kama san cewa hatsarin da kake ciki, abin da kake kai haram ne, haram kake ci. Wanda kuma duk ya ɗauki kuɗin shi ya taimaka maka, ya taimaka maka akan ɓanna, maɓannaci ne shi, da kai da shi duka kun yi tarayya cikin ɓanna. Wannan al'umma kuma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce mana ta'awanu alal birri wat taqwa ne, wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Da haka duk wani shugaba da zai taimaka ma irin wannan harkar taɓanna daga sama da ƙasa da tsakiya, to ya kamata ya sani shi a kankin kanshi mufsidi ne, maɓannaci ne, ɓanna yake yaɗawa a doron ƙasa. Wanda wata rana in na samu dama zan zo in yi magana a ƙarƙashin wa minan nasi man yashtari lahawal hadis, za ku ji menene maganganun malami. Tarin tirin hadisai suna nan da dama wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake nuni akan haramcin wannan waƙa ɗin. Daga ƙarshe hadisi ƙwaya ɗaya zan tike da shi, wanda al-Imam Tirmidhi highway shi ya kawo hadisin nan a babun fil qiyamati, babun da ke magana akan kiyama. Ya kawo shi hadisi na 2400 da ainihin wato 16. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, hadisin Abdullahi dan Mas'udi ya ce la tazulu qadam ibn adama yawmal qiyama inda rabbih, kafar bawa ba za ta matsa ba gobe alkiyama hatta yus'ala an khamsin, har sai an tambaye shi akan abu biyar. Za a tambaye ka an umrihi fi ma afnahu, rayuwarka yaushe ka fara ta, yaushe ka kare ta. Ka yi shekara 50, 55 a duniya, 60. Akwai lokacin da za ka tsaya gaban Allah sai ya tambaye ka yadda aka yi rayuwar ta ƙare, ta fara da yadda aka yi ta ƙare. Shi yasa za mu ga a tsarin Allah yayin da muke zaune a duniyarsa babu wanda ke biyan shi. Shi yasa baka isa ba idan za a turo maka mala'ikan mutuwa ya sanar da kai cewa ga lokacin da zai zo. Wannan shine abu na farko. Sannan sai an tambaye mutum wa an shababihi fi ma ablahu, akan yarintarsa, wato kana matashi a ina yarintar ta ƙare. Dole za ka yi ma Allah bayani, saboda yarintan nan kana matashi ɗin nan ni'ima ne. To Allah zai tambaye ka a ina rayuwar kana matashi, a ina ƙarfinka ya ƙare. Duk wanda yanzu yana matashi, addinin musulunci ne ke amfana da shekarunsa na yarinta, ya sani, kamar yadda Allah ya ce balil insanu ala nafsihi basira. Sannan wa an malihi, sai an tambayi mutum min aina tasabahu, a ina ka samu kuɗin. Kakka ɗauka cewa idan ka samu kuɗinka ba matsala, a'a, inda ka sos ɗin kuɗin Allah zai tambaye ka. Da haka idan sos ɗin kuɗinka kai ta wannan hanyar ka same su, duk da ka je gaban Allah ka tsaya, idan ya tambaye ka ya ce ina ka samu kuɗin, za ka mai bayani. Ina sallah da yake abin arziki ne, azumi abin arziki ne, yanzu wa'azi abin arziki ne. Malam Albani ya taso daga karatu yana kan hanya aka kashe shi ya mutu. Malam Jafar yana sallah ya mutu. Da haka yau inda Allah zai ɗauki raina ina karatu da abin karatu a hannuna in tafi lahira a haka, haka ma nake so. Inda za a ce ina sallah Allah ya ɗauki raina a haka, haka ma nake so. Amma dan Allah duk wani mawaƙi da ya yadda cewa abin da yake yi na waƙa ya gamsu tsakaninsa da Allah 100% abin da yake yi daidai ne, to ya roƙi Allah ya sa lahazarsa ta ƙarshe Allah ya sa yana waƙa da makirfin a hannunsa zai mutu ya koma zuwa ga Allah. Ni ina addu'a Allah ya mun arziki lahaza ta ƙarshe da zan bar duniya, Allah ka sa ko ina sallah ko ina isarwa da mutane saƙon addinin shi in koma zuwa ga Allah, saboda ni na gamsu da abin da nake yi. Wanda kuma ya gamsu cewa wancan abin da ake daidai ne, to ya roƙi Allah, Allah ka sa yana wajen waƙa shi kuma Allah ya ɗauki ran shi ya tashi a haka ya gani. Sannan shine sai an tambaye mutum wa malihi min aina tasabu, aina ka samu kuɗin. Sai ka gama wa Allah bayani ga inda ka samu, wa fi ma anfaqahu, aina ka kashe kuɗin. Da haka shi kai da ka ɗauki kuɗinka ka bayar ko ta hanyar halal ka samu, kar ka ɗauka cewa matsalar ta warware tsakaninka da Allah. A'a, dole ne hanyar da ka samu babu matsala, inda ka ɗauka ka bayar babu matsala, shi zai sa ka iya ba da kyakkyawan amsa A gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan za a tambayi mutum wa ma za a mila fi ma alima, idan kuma ka yi karatu, da mai kai aiki cikin abin da ka sani. Wani mai magana yana faɗa cewa idan Allah ya jarrabe ku da abu huɗu, ya jarrabe ku da malamai makwaɗaita, shugabanni kaza, wane ne kaza wa, to shikenan al'umma ta riga ta samu matsala sai da hali. Saboda haka in za ka bayar, ka bayar kana sane, kamar yadda Allah ya ce li halika man halaka an bayyinatin wa ya haya man haya, wanda zai rayu ya rayu yana sane. Abinda muka sani, babu wanda zai je lahira ya shiga wuta kafin ya shiga sai an tambaye shi, an ce masa alam ya atikum nadir, wai kai baka jana wa'azi ba ne? Dole sai ka ba da amsa ka ce qalu bala qad ja'ana nadhirun, eh mun ji ana wa'azi amma fa kaddabana, muka karyata, muka ce ƙarya ne ba mai da ba. Saboda haka kana da iko ka ƙaryata shi, kuma ƙaryata abu ba sai an je wata makaranta an koyo ana ƙaryatawa ba. Duk wanda ya faɗi magana duk girmansa, kana iya zaunawa kawai ka ce ƙarya yake, kuma ya ba abin da zai faru, shikenan ƙarya yake, ba abin da zai faru. Saboda haka wannan mu ba matsalar mu ba ne yanzu, dan wani ya ce ƙarya ne, ba matsalar mu ba ne. Saboda haka a lokacin da addinin musulunci yake buƙatar gudunmawa, mutane ba sa iya ɗaukan kuɗinsu su ba addini, amma suna iya kashe kuɗinsu ta irin wa'incan hanyoyin. To wannan shine abin da Allah ke faɗa mana cewa ma asabakum min musibatin, duk abin da kuke ganin yana shafar ku na bala'i, fa bima kasabat aydikum, abin da hannuwanku take ja ne. Saboda haka mu Allah ya sani mun faɗa, wanda ya ji zai iya karɓa ya karɓa, wanda ya ga ba zai karɓa ba, wannan ba nashi ba dole ba ne. Dama ba mu ce dole sai ka karɓa ba. Kamar yadda maɓannaci yake da ikon ya fito ya ɓanna, ba kuma wanda zai hana shi, to mu ma muna da iko abin da muke ganin na gyara ne mu fito mu faɗe shi. Kuma rayuwar za ta ƙare, za a koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wallahi abin da muka faɗa, akwai ranar da Allah subhanahu wa ta'ala sai ya tsayar da mutane, ya zama shaida, kowa sai an tambaye shi hal ballagta, ka isar da saƙon Allah? Mu ce eh, mu mun faɗa. Saboda haka Allah ka shaida mu mun faɗa. Addinin musulunci yana buƙatar gudunmawa, yan uwa musulmi suna buƙatar gudunmawa. Mutane duk wanda Allah ya yi masa ni'ima, in yana so Allah ya tsare masa ita, ya yi ƙoƙari ya saka kuɗinsa da dukiyarsa ta hanyar da ya dace, sai Allah ya tsare dukiyarsa ya mata albarka. Ina roƙon Allah waɗanda suke kan abin da ba daidai ba ne a cikin mu, Allah ka dawo mana da su kan daidai. Wanda suke kan daidai, Allah kuma ya tabbatar da su, Allah ya hana su zamewa daga tafarkin shaidan. Wanda suke saka kuɗinsu ta hanyar da bai dace ba, Allah ka haskaka zuciyarsu su kashe kuɗinsu ta hanyar da ya dace don kuɗin ya musu amfani a lahira. Wannan shine saƙon da zan faɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.